Aqida da kuma ibadat, littattafai na fiqhu daga tushe, wanda da yawa yanzu daga cikin matasa kusan an shagala da wannan, an bar wannan, sai ya zama abin da aka shagala da shi shine rikice-rikice na aƙida, rigima. Duk da wannan shi ma abu ne da yake da muhimmanci, to amma ya kamata a ce matashi ya samu kyakkyawan mabadi akan daruriyat, abubuwa na larura na addini wanda suka shafi aƙida. Dogaro ga Ubangiji subhanahu wata'ala shine a farkon lamari. Bayan nan abin da ke biye masa shine ibada, musamman sallah. Menene rukuni na farko a cikin rukunin musulunci? Rukuni na farko a cikin rukunin musulunci shine me? Shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, shine rukuni na farko a cikin musulunci. Bayan mutum ya shaida babu abun bautawa da gaskiya Allah sai Allah, wanda wannan shine tauhidi, shine aqida, shine tushen tafiya. Bayan mutum ya samu wannan, to abin da ke bunsa shine ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wanda wannan shine a matsayin rukuni na farko a cikin rukunin musulunci. Bayan nan sai me? Iqamis sala, sai da sallah. Na haka sallah tana da muhimmanci, bal sallah ma tushe ne na addini. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Wato boda da ke tsakaninmu da kafirai shine sallah. Faman tarakaha faqad kafar, wanda ya bar sallah ya kafirta. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala da ya tashi yin magana a cikin Alqur'ani akan mushrikai sai ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum ala ramma.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Wato Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ce fa in tabu, idan suka tuba su mushrikai kenan, wa aqamu salata, suka tsayar da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, fa ikhwanukum fi din, yan uwanku ne a cikin addini. Idan ba basi ba, ba yan uwanku ba ne a cikin addini. Dan haka abin da yake farko na wajibi na addini akan musulmi bayan gyara tauhidin da ke tsakaninsa da Ubangiji subhanahu wata'ala, to abin da yake biyowa baya shine sallah. Idan sallah ta cika, sauran addini ya cika. Idan sallah ba ta cika ba, sauran addini ne bai cika ba. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce awwal ma yuhasabu bihi al-abd yawm al-qiyamah as-salah. Farkon abin da za a fara yin hisabi a kansa shine mai sallah. To dole sai an gyara sallah. Gyara sallar nan kuma sai an san hukunce-hukunce na tsarki, tsarki na jiki da tsarki na datti da tsarki na najasa, tsarki na alwala, sannan da kuma wanka. Kuma duka za a yi su ne bisa koyarwa tawa, koyarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a cikin rukunan musulunci da aka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai aka ce ashhadu anna me Muhammadar Rasulullah. Wannan ke nuna maka da abin da zai biyo baya na rukunan musulunci suna biyowa bayan koyarwar waye? Koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in ka zo ka yi sallah yadda ka ga dama, yadda kake so, ko ka je kai alwala yadda kake so, ko ka zo kai tsarki yadda kake so, ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba, yi ba. Sallah ba za ka yi ta ba sai yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Bari ba ku misali. Yanzu an yi sallar isha, sallar isha muka ko? Wani bawan Allah sai ya zo sallar isha, sai ya yi sallar isha raka'a biyar. In yi sallar raka'a biyar ta yi? Ba ta yi. Me yasa ba ta yi ba? Ba haka aka ce a yi. Abinda aka ce a yi a koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine raka'a nawa? Shine raka'a huɗu. Kuma Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Dan haka dole sai an yi sallah bisa koyarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai wani ɗan littafi, sunan littafin Ad-Durusul Muhimma, darussuka masu muhimmanci da amatul umma. Ya kamata a ce kowane ɗaya daga cikin musulmi ya karanta wannan littafin, saboda littafin darasi ne muhimmi ga gama garin al'umma wanda ya faro daga tauhidi da gaya wa musulmi wane ne Allah da rukunan tauhidi da sharaɗansa, sai ya gangaro ya gangaro, sai ya shigo ibada, sai ya shigo sallah. To za mu ɗan kawo wani abu daga ciki domin ishara akan rukunan sallah da yadda ake yin sallah da kuma yadda ake yin tsarki a ɗan wannan zama, daidai gwargwadon abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu. Abu na farko, za mu fara da sharaɗan sallah ita kanta. Sallan nan tana da sharaɗai wanda in wannan sharaɗan ba su cika ba, wannan sallah ba ta cika ba. Sharaɗi na farko shine al-islam. Dole wanda zai yi sallah sai ya zama musulmi. Na haka da yanzu kafiri kawai zai shigo masallacin musulmi ya zo ya yi sallah kawai ba tare da ya musulunta ba, sallah ba ta yi ba. Na haka dole sai ya shigo ya zo ya yi ilani na musulunci, wanda shine malamai da suka tashi ta'arifi na imani da suka yi imani shine qaulun bil lisan, faɗi da harshe, i'tiqadun bil jinan wa qawlun bil lisan wal amalu bil jawarih. Wato shi imani ba wani abu ba ne, shi kudircewa a zuci. Wato kwaɗayin musulunci, abinda zai fara yi shine kudirce a zuciyarsa cewa yana so shiga musulunci. Bayan ya kudirce zai shiga musulunci, to sai ya zo ya furta kalmar shahada. Ai in mutum ya zama ba musulmi ba ne, dan yana jin ya yarda da cewa Allah ɗaya ne, ya yarda da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu musulmi ba za mu san wannan mutum musulmi ba ne sai ya shigo ya zo ya furta kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, to sannan muka san yayi imani. Mataki na farko shine kudiri, ya yadda. Mataki na biyu shine ci ya faɗa cewa ya yadda cewa Allah ne ɗaya kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zan Allah ne. Mataki na uku na imani sai suka ce wal amalu bil arkani, aiki da gaɓoɓi. Bayan ka ƙudurta, bayan ya furta, to ya shigo masallaci ya zo ya sallah musulmi. Da haka sharaɗi na farko na sallah shine al-islam, musulunci. Na biyu shine al-aqlu, hankali. Ya zamo wanda zai shigo masallaci ya sallah, sharaɗi na biyu mai hankali. In mutum ya zo masallaci ba cikin hayyacinsa, to sallarsa ba ta yi ba. Shi yasa muka koma cikin Alƙur'ani, za mu ga yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara hana musulmi kafin a sauko da aya ta haramcin giya, sai ya fara hana su kusantar masallaci idan mutum yana cikin maye. Allah rama.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
Wato Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya ku wanda kuka yi imani, la taqrabu salata wa antum sukara, kada ku kusanci sallah alhali kuna cikin maye. Wato tadrijiyan Ubangiji subhanahu wataala yana so ya haramta giya, amma kasancewar musulunci ya samu Larabawa akan shan giya da sauran abubuwa da suka riga suka saba da su, zuwa a ɗauke abin lokaci ɗaya zai yi musu nauyi. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya fara haramta musu tadrijiyyan. To cikin matakan haramcin sai aka fara cewa ya ayyuhal ladina amanu taqrabu salata wa antum sukara, ya ku wanda kuka yi imani, kada ku kusanci masallaci alhali kuna cikin maye har sai Da muke faɗa. Jahil za mu koro dogon bayani akan haram, wanda a ƙarshe Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta ta: innamal khamru wal maisiru wal azlamu wal azlamu rijsun min amali shaytan. Da ƙarshe Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta ta gaba ɗaya. Amma abin da muke so mu yi ishara, Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana su su kusanci masallaci alhali suna cikin mai. Da haka dole mutum sai ya zamo a cikin tamyizi. Sharadi na uku shine raf'ul hadath, ya zamo mutum ya ɗauke kari. Wannan ɗauke kari abu ne na ma'ana, tunda ba abu ne na zahiri. Ɗauke kari shine samun tsarki da kuma alwala da mutum zai yi. Kun ku lura, alwala wani abu ne na ma'ana, idan mutum ya yi ba wani abu ne na zahiri da yake ɗaukewa. Ko kuma janaba, idan mutum ya yi wanka ba wani abu ba ne na najasa a jikinsa da yake wankewa. Da haka wannan shine raf'ul hadath, ɗaukewa kari, ya zamo mutum ya ɗauke kari ko taimama, duk abu ne na ma'ana. Da haka ba a yin sallah sai da alwala. Idan kuma ya zamanto cewa babu ruwa, to ba a yin sallah sai da taimama, wanda wannan taimama ita ce a matsayin raf'ul hadath. Sharadi na uku shine izalatun najasa, ya zamanto babu najasa a jikin mutum. Najasar nan ko a jikinsa, tufafinsa, ko ya taka a kafarsa, dole sai ya kawar da ita, ba a yin sallah da najasa. Sannan wa sitrul aura, da sitircewa al'aura, ya zama mutum zai shigo masallaci ko zai yi sallah, ya zama al'aurarsa tana sitirce. Al'auran namiji kuma, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine ma baina surra war rukuba, wato abin da ya kama daga cibiyarsa zuwa mace kulluha aura, dukkan ta aura ne, illa alwajhu wal kaffaini, sai dai fuskarta da kuma tafukan hannu. Wannan shi sharadi na gaba. Sharadi na gaba shine dukhulul waqti, shigan lokaci, wato ya zamanto lokaci yayi, kada mutum ya zo ya yi sallah kafin lokaci. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa inna salata kanat alal mu'minina arama.
فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa idan ma idan kun to ku tsaya da sallah, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lallai sallah akan mu'mini, akan mu'mini wani abu ne rubutacce wanda yake da lokaci. Wannan yasa wasu daga cikin malamai na mazhabar, wasu daga cikin Hanabila suke ganin idan ma mutum ya yi sakaci bai yi sallah ba har lokacin wannan sallah ya wuce, to ko ya yi wannan sallah Allah ba zai karɓa ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna salata kanat alal mu'minina mawquta. Da haka irin wanda yake barin sallah azhar ya hada ta da la'asar da gangan, ko irin wanda yake barin sallar la'asar ya hada ta da gangan, suka ce wannan sallah Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai karɓa ba ma, saboda sallar tana da lokaci. A lokacin ne ake buƙatar cewa mutum ya yi wannan sallar. Kuma haka nan da zai yi sallar kafin lokacin sallar ya yi, ita ma wannan sallar ya yi ta banza, dan ba a wannan lokacin aka ce a yi ba. Misali a ce kawai kai zo kai sallar asuba, a ce kai lebura ne, da kawai kai sallar asuba sai ka jawo azahar, sai ka jawo la'asar, sai ka jawo magariba, sai ka bige su gaba ɗaya. Wai kai in ka fito aiki kawai ka fito kenan. To kaga wannan ba zai yiwu ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce lallai sallah ka mu'minina kitabun mawquta. Su a gurin malaman Hanabila ko ramuwa ba za ka yi ba, zunubinka laifinka ya wuce ma karama. Malaman Maliki suka ɗan yi sauƙi cewa idan mutum ya shigo ya yi sallah lokacin ta ya wuce, to zai iya yin qada'i, ya rama, ya kuma ci gaba da tuba a wurin Allah. Amma su Hanabila sun tsananta wannan. Abu na gaba shi anniya daga cikin shari'a. Sallah ba ta yiwuwa sai da niyya. Niyyar nan kuma mu a gurin mu Ahlus sunna ba yadda aka saba ko a cikin majmu'un niyyat ba.
Akwai wani malami da wani littafi wai Majmu'un Niyyat, a ciki akwai niyyar alwala, a ciki akwai menene, akwai niyyar wanka, akwai niyyar azahar, akwai niyyar la'asar, akwai niyyar da niyyar abubuwa, wanda wannan ke nuna maka ba addini ba. Da addini ne to da akwai abubuwan da a yanzu suka zo wanda babu su a cikin littafin. Misali, za a ce niyyar buɗe waya, ko niyyar yin karatun Alƙur'ani a waya, ko kuma niyyar jin karatun Alƙur'ani a rediyo. Kaga duk ya kamata a ce an sa wannan. Amma abinda malamai suka koya mana a cikin sunna shine niyya ƙudiri ne kawai a rai. Lokacin da ka ji a ranka cewa za ka yi niyyar sallah a zahar, ba ka buƙatar sai ka zo ka tsaya ka ce Allahumma inni nawaitu salatu zuhri fardan. Babu wannan, babu littafin da ya zo da wannan. Abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana shine innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka sai da niyya. Wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma kowanne mutum yana da ladan abin da ya niyyata. Ƙarƙashin wannan hadisi malamai suka cire wani abu a cikin qawaidul fiqhiyya wanda suke cewa al'umuru bi maqasidiha, wato al'amura da ƙudure-ƙudurensu suke. Da haka lokacin da kai niyyar taimama baka buƙatar cewa Allahumma inni nawaitu tayammum, kawai za ka ƙudure a ranka cewa za ka yi taimama. Amma wani zai iya tambaya ya ce, to ta yaya mutum zai yi aiki ba tare da niyya ba? Ana iya yi. Bari ba ku misali. Sau da yawa za ka zo da safe kana so ka wanke fuskar ka shafa mai, amma sai ka alwala. Kawai sai ka ga saboda sabo da alwala, in ka wanke hannu sai ka shaƙa ruwa a hanci, ka wanke fuska, ka wanke ƙafa. Amma kai ka yi niyyar kuskurima ne, to kaga wannan ba alwala bace, ba za ka yi sallah da ita ba. Saboda manzo Allah ya ce innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka ba sa yiwuwa sai da niyya. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kuma kowanne mutum yana da ladan abin da ya niyyata. Wannan shine abin da malam ya kawo mana cikin sharuɗai na sallah. Sai kuma rukunai na sallah, arkanus sala, rukunin sallah.
Malam ya kawo.
Malam ya kawo rukunai guda 14.
Na farko,
alqiyamu ma al-qudra, tsayuwa daidai gwargwadon yadda za a iya. Abin da yasa ya ce alqiyamu ma al-qudra, mutum zai tsaya a sallah ne kwatankwacin abin da zai iya. Wanda zai iya tsayawa kyam kamar yadda nake a tsaye ya tsaya. Amma in ya zamo yana da halin rashin lafiya, ba zai iya tsayawa ba, sai ya jingina. Idan ya zamanto cewa ba zai iya yi a jingine ba, zai iya zama a kujera, sai ya zauna a kujera sai ya yi. Idan ya zamanto cewa ba zai iya zama a kujera ba, sai dai ya zauna a ƙasa, sai ya zauna a ƙasa ya yi. Idan ya zamanto cewa ba zai iya zama a zaune ba, sai dai a kwance, sai ya sallah a kwance. Ya gindaya ya kalli gabas ya sallah a kwance. Idan ya zamanto cewa ba zai iya juyawa ya kalla ba, malamai suka ce ya yi sallar koda da ishara ne da hannu. Idan ba zai iya ba, suka ce ya hararo aikin gwargwadon abin da zai yi a cikin gwargwadon abin da zai yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma amartukum bihi, abin da na umarce ku bihi, abin da na umarce ku da shi, fa'tu bihi mastata'tum, ku zo da shi gwargwadon iko. Wa ma nahaytukum anhu, abin da na hane ku, fajtanibuhu, ku nisance shi. Malamai suka ce abin da yasa aka kwatanta, aka allaka abin da aka yi umarni da shi a zo da shi gwargwadon iko, saboda shi aiki ne. Amma shi kuma abin da aka hana, aka ce ka bari kawai, saboda shi bari ne, ba wahala a ciki. Kawai an ce ka daina shan giya, kaga ba wahala, dainawa ne. Amma idan aka ce misali sallah da muke magana, akwai buƙatar ka je masallaci. Wajibi ne mutum ya je masallaci, wajibi ne ya yi sallah a cikin jam'i. Malamai sun yi ijma'i akan cewa sallar mutum a gida, alhali yana da damar zai je masallaci, bata wadatar masa ba, matuƙar zai iya zuwa ya sallah a cikin jam'i. Suka ce saboda hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama Yake cewa wa laqad hamamtu an amura bis salati fatuqam, na yi niyya in yi umarni a tada sallah. Yace summa azhabu ila buyuti qaumin la yahduruna as-salah fa ahriq alaihim buyutahum, tafi gidajen mutanen da ba sa zuwa masallaci in kona musu gidajensu.
Sannan
Malamai suka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba zai yi wannan maganar ya ce zai je ya kona gidajen mutane akan abin da yake falala ne ba wajibi ba ne ba. Suka ce don haka yin sallah a cikin jam'i wajibi ne. To kaga in muka ɗauki wannan aka ce kai sallah, to akwai buƙatar ka zo masallaci. To kaga ka zo masallaci mai yiwuwa sai kana da lafiya. Sannan aka ce yanzu rukuni na farko a cikin sallah shine alqiyamu ma alqudra, tsayawa tare da kudura. To akwai buƙatar a ce kana da lafiyar ka tsaya. Na haka sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya alakanta duk abin da aka yi umarni da shi mastata'tum, gwargwadon iko. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsare mana. Abu na biyu shine takbiratul ihram, kabbara rahama, kabbara harama. Idan mutum ya tsaya ya yi kabbara ta harama. Sau da yawa idan aka shigo masallaci, aka shigo masallaci da gaggawa. Wani lokacin za a sami limami a cikin ruku'i, musamman a cikin ruku'i. Idan mutum ya zo da sauri, wani baya nutsuwa ya kabbara haram, kawai sai ya kabbara ta ruku'i sai ya tafi. Malamai suka ce idan aka shigo abin da ya kamata fara yi shine kabbara ta harama. Duk da wasu daga cikin malamai suna ganin kamar kabbara ɗaya ta isa shi mai ruku'i. Sannan wal i'tidalu ba'da ruku'i, ma abin da yayi ba, ko ya zama hankalinsa kwata kwata baya cikin sallar. Wata rana Annabi Muhammad ba kai sallah ba, sai ya je sake yin sallah. Da ya dawo sai manzo Allah ce masa izhab fa salli fa innaka lam tusalli, je kai sallah domin kai ba kai sallah ba. Ya ƙara zuwa yayi sallah ya dawo, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya maimaita masa ya ce izhab fa salli fa innaka lam tusalli, ka je kai sallah domin kai ba kai sallah ba. A nan gurin sai ya saranda, sai ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni fa ban iya wata sallah ba bayan wannan. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa idan za ka yi sallah ka tsaya a tsaye, ka tsaya hatta tastawiya qa'iman, har sai